Sannu.
A'a, ba ya sannan ba. Ya ne na ganki kamar an biya miki kujerar haji? Me faru?
Kai, wallahi yau farin cikin da nake ciki, ko kujerar hajji aka biya min, ina ga ba zan yi irin wannan farin cikin ba.
To, haihuwa kenan aka yi?
Wani haihuwa? Ina fasfot ɗin jagoranmu da muke ta nema tun gwamnatin Buhari ta sake mana? Gashi yanzu abun kunya, har gida sun je sun kai wa malamin mu fasfot ɗinsa. Kaga kuma a yau ina cikin farin cikin da ba shi da misali.
To ai ni wallahi na ɗauka ma haihuwa aka yi. To amma yanzu ke Fatima, man da abinki, ni ne da nake dan uwanki na jini na iya gane cewa kina farin ciki. Amma yanzu wa zai ganki a layi kina tafiya ya ɗauka kina farin ciki? Kina yawo da wannan tambolin kullum kullum da bakaken kaya. Saboda Allah, ai gwanda mazan nan kuma su suna iya sa kaya da za ka ga suna farin ciki, amma ku kuna sai ka cewa ku da kaya.
Amma dai ka san muna da suturar mu. Idan ka je gidajen mu za ka kalle mu da sutura, mu kuma an umarce mu da mu ɓoye adon mu, kan mu bayyana su ga wasu mazajen. Sa hijabi kuma wajibi ne a gare ni, ya zama dole mu sa cikakkiyar sutura idan za mu fita. A gidajen mu kuma za mu yi kowane ado, a gida aka umarce mu da ado. Don haka iya farin cikin murnar fuskar mu ma za ta bayyana al'umma cewar muna cikin farin ciki ba tare da mun sa farin kaya.
Ya isa. Ni wallahi gani nake kamar ku matan naku kamar ku kuke.
Salamu alaikum.
A'a, alaikum salam, barka da zuwa. A'a, ka kuma riga dan tsakanin dan uwa da dan uwa, ka bari mu gama tukunna.
Ni ai gwanda ma da kai maganar kurkuku. Akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa duniya kurkukun mumini ce, amma kuma aljanna ce a gurin kafiri. Kaga yanzu idan muna cikin kurkuku, na tabbatar ranar alkiyama za mu shiga aljanna biyu rana ya fita duniyan nan.
To, Allah ya kyauta. Na gode, yanzu sai yake wani.
Allah, menene za mana? Su sane sana. Na ga kin tsaya kina ta surutu a wani waje. Tun a ana ta walima ne kin tsaya a wurin. Kin wuce mana. Ni yanzu ni ma ina hanya zan tafi.
Wallahi ka san wannan dan babban nan nawa ne, kuma ina cikin farin ciki ya kalle ni, dole ku bayyana masa irin farin cikin da nake ciki da fitowar fasfot ɗin jagoran mu kafin ya je ya samu lafiya. In ya samu lafiya kuma sai ta fi haka dan uwana.
A sauka lafiya.
Mun gode, Allah ya kiyaye lafiya.
Ba wai lafiya ba ne. Wannan abin da suke gaya maka haka ne. Murna yau kurin ranar sallah. Murna. Ya ranar da muke murnar haihuwar manzon Allah. Da a ranar kuma aka kawo fasfot ɗin jagoran mu har cikin gida. Don haka a yanzu hakan nan ni ma zan wuce walima, amma daga ma can kwata nake. Ina gayyatar ka walima.
Ba ta mayanka?
Ƙwarai ma kuwa ina.
Aha, zan zo. A sama mun kujera ta musamman. Dan na rantse da Allah, kar ka ce na tsawaita sai ce maka da wannan ci nama. Na kwana ɗin.
To albishirinka kuma in ba yau ɗin nan taure na gyara mai kyau ba. Insha Allah ba kawai sai ka.
Abokina, ka sani na hannun dama ne. A sama mun kujera ta musamman, zan zo. Gaskiya na malami karama tasa babba ce. Wato suna ta yawo suna zagayawa, a sake fasfo, a sake fasfo. Sai ga shi ikon Allah har cikin gida an kai masa. Wani abu sai Allah. Da ba ce ba abin da ya gagara Allah. To Allah ya kyauta.